Mun zaga asibitocin General a duka ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna, ga abin da muka gani.
Da ƙaramar hukumar Zaria muka fara, Gambo Sawaba Memorial Hospital da ke Kofar Gayan, ana iya mata take da marmari daga nesa. Waɗannan su ne gadajen da ake ceto rai da su. Wannan shine halin da asibitin ke ciki tsawon shekaru. Ita kanta wannan sabon ginin da ke ciki cike take da matsalolin da ya hana a buɗe ta, wanda ya dace gwamnatin Kaduna ta yanzu ta yi bincike a kai domin fara aiki. Asibiti na gaba da muka shiga ita ce na Sabon Gari General Hospital, zaune kusa da babbar kasuwar Sabon Garin. Kusan a iya cewa kasuwar ma ta fi asibitin yalwa da kyan gani. Waɗannan wasu daga cikin ɓangaren ayyuka da aka fara ne amma aka watsar tsawon shekaru. Motar ɗaukar marasa lafiya ɗaya tilo da ke asibitin, ita ma ta yi doguwar suma babu magani. Garin Maigana na kan titin Zaria zuwa Jos. A nan ne General Hospital na Soba ke da zama. Wannan ne asibiti mafi muni a Zone 1. Idan ma aka kira ta da matacce a tsaye babu damuwa. An rushe tsohuwar asibitin an fara wani, amma an yi watsi da aikin shekara da shekaru. Yanzu haka General Hospital mai lasisi ya koma zaman aro a gida mai ɗakuna huɗu. Hakan ma ƙoƙari ne ga hakimin garin wadda ya ba da ɓangaren gidansa ake wannan aiki. Ginin da kuke iya gani a tsaye kuwa, ku taya makallo ku ba shi maki. Wannan ne General Hospital Bambeguwa a ƙaramar hukumar Kubau. Ba wuta sai 'yar ƙaramar sola, ba ruwa, ba gado, ba ƙofofi, ba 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 ɗin wannan asibitin ma sai la haula. Duk da cewa babban asibiti ne da ya kamata ta kula da haɗarurrukar hanyar Kaduna zuwa Filato, amma halin da asibitin ke ciki ya yi kama da matacce baya kula da rayayye. Tafiya ta miƙa zuwa Saminaka a Lere, nan ne Muhammadu Daba Lere Memorial Hospital. Daga waje a can a can ba kamar Soba da Kubau ba, amma daga ciki ido baya ƙarya, sai dai a yi shiru a kalla a yi fatan samun ceto na gaggawa. Rayuwa dai ta kusa ƙarewa komai a wannan asibiti. A rubuce ana 24 hours emergency services a General Hospital Jamfalan na Ikara, amma a zahiri abubuwan da ba sa aiki a asibitin ba sa bari hakan ya yiwu. Batun matsaloli kuwa nan ma san makal, ko dai kayayyaki sun yi tsufar gazawa ko kuma ba su da amfani a wannan zamanin. A Hunkuyi kuwa tun daga signboard lalacewa ke barka da zuwa, ita ma an shafa mata hodar tsaka tsami kwalliyar nesa, amma batun kaya da kayan aiki a ciki kuwa wasu a mace, wasu durƙushe, wasu kuma mutu kwakwai rai kwakwai. Daga nan tawagar gani da ido ta fada mazaɓar sanatan Kaduna ta tsakiya. Da asibitin Turunku muka fara ta Igabi, kanwar duka jace nan ma. Asibitin Turunku na kula da marasa lafiya daga Rigacikun, Rigasa da sauran karkara da ƙauyuka na kusa da wajen. Amma madadin kulawa da mutane, ita kanta asibitin na neman kulawa daga mutanen. Asibitin Yusuf Ɗan Tsoho na Tudun Wada cikin garin Kaduna ɗaya ne daga cikin shahararru kuma asibitoci mafi daɗewa a Kaduna. Duk da cewa tana samun garaɓasa fiye da na wajen Kaduna, amma ita ma cakwakiya da ciwukan da take fama da su ba sa barin kulawa da mutane yadda ya dace. A mashigar Kaduna daga Kano, kwa General Hospital Kawo, ita ma asibiti ne da ke karɓar marasa lafiya masu yawa kowace rana. Duk da nan ɗin ana ƙoƙari wajen tsaftace muhalli, amma ido ba mudu ba ya san kima idan aka shiga daga ciki. Asibiti na fama da ƙarancin kayan aiki.
Gwamna Awan Memorial Hospital babban asibiti ne shi ma da ke cikin garin Kaduna, da nan mun samu tarjen shiga ko'ina, amma idanu sun nuna yadda asibitin ke neman ɗauki irin na gaggawa. Daga nan sai sabon tasha, wannan ne General Hospital na karamar hukumar Chikun, inda ya kamata ya zama wajen zama ya koma ɗakin kwantarwa. Ita ma dai labarin gizo ba ta wuce ta koki. Mun shiga asibitin Idom da ke Kajuru kan titin Kaduna zuwa Kaciya, saboda rashin kayan aiki, asibitin ma na neman zama kufayi a yanzu. Nan ne asibitin Jibril Mai Gwari da ke Birnin Gwari, asibiti ne da ke kulawa har da mutanen da masifar 'yan ta'adda ke shafa. Ita ma nan magani take nema ta miƙe domin aiki ga mutanen. A ƙaramar hukumar Giwa, na ma labarin General Hospital na takaici ne, wajen da ya kamata ta taimaki 'yan gudun hijira masu raunin hatsari da ta'addanci yana cikin dogon suma a yanzu. Tafiya bata ƙare ba sai da muka kutsa Zontiri, ɗaya bayan ɗaya sai da muka zaga waɗannan ƙananan hukumomi don gani da ido. A Kauru, wannan ne halin da General Hospital ke ciki a yanzu. Duk wasu kalaman muni da lalacewa sun tabbata a wannan asibiti. A kan titin zuwa Plateau daga Abuja wannan asibitin take na Gwantu, wannan ne babbar asibitin Sanga, duk da yana kan babbar hanyar da za a iya samun emergency, amma asibitin babu wani abu mai motsi cikin jin daɗi bare ma a cikin dare. Sir Patrick Ibrahim Yakowa Memorial Hospital na garin Kafancan nan ne gari mafi girma da yawa a kudancin Kaduna, amma wannan ne asibitin da ke kula da marasa lafiya shekara da shekaru babu kulawar da ya dace. Yanayi a Zangon Kataf ya yi kama da na Allah ba kuma samu. Halin da General Hospital Zankuwa ke ciki ya yi muni fiye da na jin daɗin idanu da kunnuwa. Gani kawai ya kori ji a cikin asibitin Manchok ya fi kama da gonar wahala. Babban asibitin Jaba na garin Kwai ya dace a ce an kula da wannan waje kamar Kwai, amma ga shi babu ko alamar ya samu kulawa a 'yan shekarun da suka gabata. Yanayin Kagarko General Hospital ya yi kama da na saura, ba ta wuta ko ruwa ba, komai a nan ya sabauta kamar raguwar yaƙi. Wannan ne General Hospital Kaciya, gani kawai ya kori ji. Waje ya yi kama da wajen kula da 'yan gayu da kusoshin gwamnatin ciki da waje, ga ma wani banɗaki na musamman na marasa lafiya kama da gidan shugaban ƙasa. Shekara da shekaru, watsi daga gwamnati, rashin taimako daga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane, ko in kula daga masu kula, su ne suka hallaka waɗannan asibitoci a jihar Kaduna. Amma ko nawa aka kashe a kan lafiya, hakan ta biya.